Bayan Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai kuma zumunta, shi ma zumunci, dangin mahaifi da dangin mahaifiya, dole sai an sada zumunci. Komun nisan abin, in dai ka san akwai dangantaka ta jini, to dole sai ka sadar. Sadarwa kuwa wato ta ƙunshi haɗuwa. In wani abu ya taso ka je, in wani abu ya taso su zo. In kuma ka je suka ƙi zuwa, to ka kuyi biki, ka ci gaba da zuwa. In ka je sai sun zo sannan za ka je, to ba kuma ibada kake ba, biki kuke yi. Ka je sun maka. In nasu ya taso ka bayar, in naka ya taso su ƙi bayarwa, to kaka damu, ka ci gaba. Idan suna kana mutunta su, su suna tozarta ka, ka ci gaba, saboda ibada ce. Sannan idan Allah ya hore maka, kana da abin hannu, sai ka ɗebi 'ya'yansu ka ta taimaka musu. In ma ɗauko za ka yi ka raine su, ka raine su. Wanda za ka yi aure ka aurar, wanda za ka sa makaranta ka sa, wanda za ka biya wa bashi ka biya masa, wanda za ka yi masa gida ka masa kana da iko. Wannan sada zumunci ne. In akwai nisa tsakani, ko ta waya ku yi magana, ko wani ne za ci garin da suke, ka ce da Allah in ka je ka ce ina gaida su wane su wane su wane. Wannan sada zumunci ne. Kuma duk abin da za su yi maka na rashin daɗi, to ka haɗiye, saboda ita zumunta ibada ce kamar sallah. Duk wanda ya yanke ta, ya yanke hanyarsa ta shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu, ita zumunta lokacin da Allah ya gama halitta sai ta zumbur ta miƙe ta ce, Ubangiji, ina da ƙara. Mece ce ƙarar ki? Ta ce ina jin tsoron yanke ni. Sai ce ne muke alƙawari, an wanda suka rayu a duniya in suka sada ki, zan sada su da aljanna, zan shiga da su aljanna, wanda duk suka yanke ki zan yanke su daga rahama. Annabi alaihi salam ce ran da aka tashi kiyama, ana tashin kiyama zumunta za ta miƙe, za ta ce Allah alƙawarin ka, sai ce ai zan cika, kuma sai ya cika din. To a yanzu ina so mu ja hankalin kuma iyaye. A nan kuma laifin iyaye ya fito fili, ko uwa ko uba, musamman iyaye mata, da sun samu matsala da 'yan uwansu sai su tara 'ya'yanta ce ka ku ƙara mu'amala da su. Wannan in ta mutu, wallahi sai ta so ta dawo duniya ta warware wannan, ba za ta samu dama ba. Don masu hankali su ne wanda Allah a cikin suratul Ra'adi ijero sufofinsu, a ƙarshe sai ke cewa yasiluna ma amara Allahu bi an yusala, suna sada abin da Allah ya ce a sadar, shine zumunta. Me ya sakamakon? Sai ce ula'ika lahum uqubad dari, suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Amma wanda su kuma ya kada'una ma amara Allahu bihi an yusala, wanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sai ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Wannan la'ana ta tabbata gare su, ko mummunan gida ya tabbata gare su. In ta ce kar ka ƙara zumunci da 'yar uwata wance da zuri'arta, kar ka saurare ta. In ta hau kujerarta ta uwa, kai kuma hau kujerar Allah da shi ya bata inkwa, ya kuma bata wannan yancin ta ya haka. Da ya so ya ce yanka ta za a yi kamar ragon laye a samu ragon laye a samu lada, an ka yanka ta za ka samu lada. Shi ya so girmama ta, bai kamata ya girmama ta kuma ta keta alfarmarsa ba. Abin da ya ce yana so ta ce ba ta buƙata. Dole a yi haƙuri. Iyaye in sun samu saɓani da 'yan uwansu, kar su shigar da 'ya'yansu. Su kuma 'ya'yan su iya ƙoƙarin za su sasanta iyayensu a kan rigimar da suke ci, kar su shiga su sake wato hassala wutar ta ci gaba da ƙaruwa. Akwai waɗansu bayan Allah da muka taɓa haɗuwa da su suke cewa akwai wa da ƙani suka shiga rigima ƙasaitacciya. To shi wan yana da manyan 'ya'ya, sai ya kirawo babban ɗansa ya ce tashi ka bubbuge shi. Ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ce da ɗansa, ya bubbuge shi. Sai ya shiru. Ka tashi kam? Sai ce baba, ashe zan da ke ka kenan, ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau gaba ta ƙare, yaro ya koya mana hankali, mun zama mu da hankali, yaron mu shine mai hankali, ko me za ka min na daina da ka taka. Daga ran nan gaba ta mutu. Saboda ɗan ya hankali ya sada wannan zumunci, amma da ya goyi da baya shi kenan abu ya lalace. To wannan shi ma ana neman sa akan kowane musulmi a kullum.